Masu kallo, kamar yadda kuke gani, muna nan gidan gwamnatin jihar Katsina, inda kuka sani cewa a yau ne gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, zai rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 34 na wannan jiha, wanda za a yi a Karkanda Stadium. Kuma kamar yadda kuka san irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina ke yi ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda, tuni wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi ta samar da sabbin motoci ga su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi 34. To, wannan dai su ne motocin da gwamnatin jihar Katsina ta sayo domin raba ma shugabannin ƙananan hukumomi sabbi fil da aka yi a jihar Katsina. Wannan ya nuna irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina ke yi ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda na cewa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi fa su sani cewa da sun zo aiki ne, da sun zo cewa aiki ne za a ci gaba da yi ba tare da tsagaita wuta ba. Wanda dole a yi ma shi mai girma gwamna da sauran maƙarraban shi godiya akan irin wannan tagomashi na samar da waɗannan motoci da gwamnatin shi ta yi ga shugabannin ƙananan hukumomi 34 na jihar nan. Mu kasance an jima ba tare da ɓata lokaci ba domin ganin yadda gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, zai rantsar da waɗannan sabbin shugabannin ƙananan hukumomi. Ku kasance da mu a Muhammadu Dikko Stadium